Bayarabe yana da ajanda, Inyamuri yana da ajanda, amma mu Musulmi menene ajandan mu? Me muke so mu cimma a zaman tamakewar mu ta Najeriya? Ba mu da. Yau al'umma mu ba ta da wata mafuskanta guda ɗaya. In ka ce da al'ummar Musulmi a Arewa, don Allah menene ajandar ku a Najeriya? Bayarabe yana da ajanda, Inyamuri yana da ajanda, amma mu Musulmi menene ajandan mu? Me muke so mu cimma a zaman tamakewar mu ta Najeriya? Ba mu da wani, ba mu da shi. To kuma haka ma muke a duniya, kusan mafi yawan al'ummar Musulmi a ƙasashen duniya ba mu da ajanda. Alhali kuma manzan Allah ya zo mana da ajanda rubutacciya daga Allah, amma yau ba mu da wani. Shi yasa haka Annabi alaihi salatu wassalam da izo Madina sai da ya kafa mana tattalin arziki. Da ya dubi Madina ya kalli tattalin arzikin Madina, kasuwancin gaba ɗayan kasuwannin Madina a hannun Yahudawa suke, su ne suke da jari a ciki, su suke juya ta. Annabi ya ce bai yarda da wannan ba, sai ya kafa sabuwar kasuwa, ya tashi attajiran sahabbai ya ce ku je ku yi odar kayayyaki a cika kasuwan nan, duk wani wanda ya yi sana'a ya zo ya zauna. Cikin shekara ɗaya Annabi ya ƙwace tattalin arzikin Madina. Don haka muna da ajanda ta tattalin arziki, ta siyasa, ta ilimi da sauran ɓangarorin rayuwa. Amma yau duk wannan abin ya rushe.